Tabbata ga Allah. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman taimakon shi, muna neman gafarar Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah maɗaukakin sarki ya shiryar babu mai ɓatar da shi, wanda kuma ya ɓace babu mai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da sahabban shi da iyalan shi da waɗanda suka bi hanyar su har izuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ya bayan Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala kuma mu kula da dokokin Allah mai girma da buwaya. Mu yi ɗa'a ga Allah subhanahu wata'ala, kada mu rinƙa saɓa ma dokokin Allah. Domin duk wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye al'amuran Allah subhanahu wata'ala, to wannan zai samu kariyar Allah subhanahu wata'ala. Sannan duk wani abu da ya taso mai, to Allah zai isar mai dangane da wannan al'amarin. Duk wanda yake kallon al'amuran da za su zo a nan gaba, yake tsayawa ya yi tunani akan makoman al'amura, to wannan ya kuɓuta a duniya da lahira. Wanda kuma ya bi son zuciyar shi, ya aikata duk abin da ya ga dama ba tare da kallon me zai biyo baya a gaba ba, to wannan ya taɓe kuma ya halaka. Da haka mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu aikata abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya ce mu aikata, mu kuma nisanci abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya hana mu. Ya ku bayan Allah, idan an ce la'ana ko la'anta ko tsinuwa, abin da ake nufi da ita shine korar mutum daga rahamar Allah subhanahu wata'ala da kuma nesanta shi da rahamar Allah ɗin. Duk wanda aka ce Allah ya la'ance shi ko Allah ya la'ance shi, ana nufin Allah ya nesanta shi daga rahamar shi, sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya kore shi daga rahamar shi. Wannan shine abin da la'anta take nufi. Da haka duk wanda Allah ya la'ance shi, to wannan ya cancanci azabar Allah subhanahu wata'ala a duniya da lahira. Da haka duk lokacin da bawa ya la'anci wani abu, yana nufin yana roƙon Allah maɗaukakin sarki ya nesanta wannan abin da ya la'anta daga rahamar shi, haka kuma yana nufin Allah maɗaukakin sarki ya kori wannan abin da ya la'anta daga rahamar Allah subhanahu wata'ala. Da haka wannan shine abin da tsinuwa da la'anta take nufi a shari'a. Saboda haka ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi mana gargaɗi dangane da yin amfani da wannan lafazin akan al'umma. Tsine ma mutane ko tsine ma kowane irin abu ne, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi mana gargaɗi dangane da yin haka. Hadisi ya zo daga Abu Darda, Allah yadda da shi, kamar yadda ya zo a cikin sunan na al-Imam Abu Dawud da isnadi Hasan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa lallai bawa idan ya la'anci wani abu, ya ce Allah ya tsine ma kaza, ko Allah ya tsine ma wane, ko Allah ya tsine ma abu kaza. Duk lokacin da bawa ya la'anci abu, manzon Allah ya ce wannan tsinuwar za ta tashi sama. Idan ta yi sama, sai a kulle ƙofofin sama, ba za ta sami inda za ta shiga ba. Sannan ta faɗo ta yi ƙasa. Idan ta yo ƙasa, ita ma sai a toshe hanyoyin ƙasa, ba za ta sami inda za ta shiga cikin ƙasa ba. Sai ta bi dama da hagu, ma'ana ko ina ta bi, ba za ta sami inda za ta shiga ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce in ba ta samu mashiga ba, sai ta koma zuwa ga wannan abin da aka la'anta ɗin. Idan abin da aka la'anta ya cancanta a la'ance shi, sai ta faɗa a kan shi. Idan kuma abin da aka la'anta bai cancanta a la'ance shi ba, manzon Allah ya ce raja'at ila qa'iliha, sai ta dawo kan wanda yayi la'anta, wanda ya tsinuwar, sai tsinuwar ta dawo ta faɗa a kan shi, sai ya wayi gari ya zama tsinanne. Allah ya nesantar da shi daga rahamar shi, Allah ya kore shi daga duk wani abu wanda yake da alaƙa da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka kuma Abdullahi ɗan Abbas, kamar yadda ya zo a cikin sunan na Imamu Abu Dawud da al'imamu Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ji wani mutum, iska ta taso, da iska ta taso sai wannan mutumin yake la'antar wannan iskar, yana cewa wannan tsinanniyar iska. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ji shi. Manzon Allah yake cewa la tal'anha, dan haka daga yau kada ka sake la'antar iska, fa innaha ma'mura, domin ita umarni ake bata, Allah ne yake aiko ta, Allah ne yake bata umarni ta yi abin da Allah ya ce. Da haka daga yau kada ka sake la'antar ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wa innahu man la'ana shay'an laysa lahu bi ahlin, duk wanda ya la'anci wani abu wanda bai cancanci la'anta ba, manzon Allah ya ce raja'atil la'anatu alaihi, to la'antar tsinuwar za ta dawo kan wanda ya yi wannan tsinuwar. Da haka duk wanda ya tsine ma wani abu, in ma dai la'antar ta tabbata akan abin da ya la'anta ɗin, ko kuma la'antar ta dawo kan wanda ya tsinuwar, ɗaya daga ciki sai wannan abin ya faɗa a kan shi. Don haka wannan tsinuwar ba ta shafi mutane ne kawai ba, ko halittu kawai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana, kamar yadda ya zo a hadisin Imran ibn Husayn radiyallahu anhu wanda ya zo a Sahihu Muslim, manzon Allah yana tafiya a cikin tawaga, an yi tafiya zuwa wani gari, ana tafiya a hanya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ji wata mata tana la'antar taguwarta da ta hau, tana cewa wannan taguwar Allah ya la'ance ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsaya, ya ce a sauke duk kayan da suke kan wannan taguwar. Aka sauke. Manzon Allah ya ce to ku batta, a sake ta ta tafi, domin ta zama tsinanniyar taguwa, an riga an la'ance ta, da haka kada a amfana da ita, kada wani ya ɗora mata kaya, kada wani ya yi wani abu da ita, ballantana a hau, a sake ta, tunda mai ita ta riga ta tsine mata, da haka ta riga ta zama tsinanniyar taguwa. Shi yasa ya zo a wani hadisin kamar yadda ya zo a Sahihu Muslim, hadisin Abu Barzat al-Aslami radiyallahu an, shi ma ana tafiya, wata yarinya, wata mata ta la'anci abin hawanta, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsaya, ya ce a cire wannan taguwar daga cikin tawagan nan, ba za mu tafi da tsinanniyar dabba a cikin tawagar mu ba. Da haka wannan tsinuwar da aka yi mata ya sa manzon Allah ya fitar da ita daga cikin tafiya, saboda jin tsoron abin da wannan la'anar da tsinuwar za ta haifar, wanda zai iya shafan duk wanda yake tare da wannan abin da aka la'anta. Da haka la'anta ba ta tsayu ba ne kawai akan abin da ya shafi mutane, har dabbobi da iska da komai, idan ka la'anta bai cancanci la'antar ba, to wannan la'antar za ta dawo kanka, kuma za ka ga tasirin wannan la'antar. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fitar da dabba daga cikin tafiyarsu saboda kada wannan la'antar ta yi tasiri a tafiyar, to ina kuma ga mutane waɗanda kuke rayuwa da su, ya zama kuna la'antar su, kuna tsine musu, alhalin suna cikin ku, da su kuke rayuwa, kuma ba za ku iya fitar da su daga cikin ku ba, wanda wannan dole wannan la'antar sai ta yi tasiri a rayuwarku, sai an ga shu'umcin wannan la'antar a cikin al'amuranku na yau da kullum. Ballantana kuma in waɗanda aka la'anta ɗin ba su cancanci la'anta ba, to wannan la'antar sai ta dawo ta faɗa a kan waɗanda suka yi wannan la'antar, zai zama su ne la'antattun, su ne tsinannu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin shu'umcin wannan babban zunubi na la'anta, shine zunubi ne wanda idan mutum yana aikata shi, yana yawan la'antar abubuwa, yana tsine musu, to zai haramta mai samun wani babban matsayi da Allah yake bayarwa ga muminai a ranar alƙiyama. Akwai waɗanda Allah zai sanya su su zama masu shaida akan halittu ranar alƙiyama, su ba da shaida dangane da al'amuran al'umma, su zama shaida na Allah akan al'umma. Akwai kuma waɗanda Allah zai azurta su su zama cikin waɗanda za su yi ceto a ranar alƙiyama. To duk wanda ya zama mai la'anta ne, Allah maɗaukakin sarki ya haramta mai wannan damar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Yana cewa, kamar yadda Imamu Muslim ya rawaito daga Abu Darda'i radiyallahu an, manzon Allah yana cewa: "Innal la'anina la yakununa shuhada'a wala shufa'a yawmal qiyama." Masu la'anta, masu tsinuwa, masu yawan tsinuwa ba za su zama daga cikin masu ba da shaida ba ranar alƙiyama, sannan ba za su zama cikin masu yin ceto ba a ranar alƙiyama. Wannan tsinuwar da kake yi ta haramta maka waɗannan manya-manyan matsayin guda biyu wanda Allah ya yi alkawarin bayar da su ga bayin Allah na ƙwarai a ranar alƙiyama. Don haka la'antar mutum ko kuma la'antar wata dabba ko wata halitta daga cikin halittun Allah, wannan yana daga cikin miyagun abubuwa wanda tasirinsa akan halittu ba ƙaramin al'amari ba ne. Shi yasa abin mamaki ne mutum ya zauna shekara da shekaru yana la'antar abu, sannan kuma ya zo a rana ɗaya yana buƙatar wannan abin ya gyaru ya zama abin ƙwarai, abin kirki. Shekara nawa, ko da aƙalla a ce a kalli misali na wutar NEPA da muke da ita a wannan ƙasar. Shekara nawa muka yi muna tsine mata, shekara nawa muka yi muna la'antar ta, amma kuma a yau wai muna fatan mu wayi gari wuta ta gyaru a Najeriya, ta zama abin arziki, ta zama cikakkiya kamar yadda wasu ƙasashen suke da wutar NEPA, suke da wuta mai kyau. Kullum abin da muke faɗa, ai aje ƙasa kaza, ai aje ƙasar Saudiya ba a ɗauke wuta, ai ba a kaza. Yaushe ka taɓa jin ɗan ƙasar Saudiya yana la'antar wutar shi? Yaushe ka taɓa jin yana la'antar shugabannin shi, yana tsine musu? Ballantana kuma su zama irin yadda kai kake tunani. Da haka ba sa la'antar abin, Allah ya yi albarka a cikin abin. Ba sa tsine ma abin, Allah ya sa albarka a cikin abin. Kai kuma kullum ka tashi an haife ka ana la'anta ana tsinuwa, ka tashi ana la'anta ana tsinuwa, kuma wai kana so yau ka ga abin ya gyaru ya zama mai kyau, bayan baka shekara da shekaru kana addu'a Allah ya gyara ba, Allah ya inganta. Shekarun da kai kana tsinuwa baka yi ko rabinsu kana addu'a Allah ya gyara ba, amma kuma duk da haka kana neman gyara, kana neman Allah Maɗaukakin sarki kawai ya gyara maka abin da ka shekara sama da 20 kana tsine ma, sannan kuma yau a rana ɗaya ka ga ya gyaru. Wannan bai taɓa yiwuwa, ba sunnar Allah ba ce, ba kuma al'adar Allah ba ne subhanahu wata'ala. Ka tsine ma abu ya lalace, Allah ya karɓi tsinuwar, sannan kuma rana ɗaya kawai ka ce Allah ya gyara, Allah ya gyara. Sai ka yi abin da ya cancanta Allah ya gyara ɗin, sannan Allah Maɗaukakin sarki zai gyara. Da haka wannan misali ne guda ɗaya daga cikin misalai, wanda misalan suna da yawa, ba su da iyaka. Abubuwan da muke tsine ma kullum muna la'anta a al'amuran rayuwarmu ba su da iyaka. Ya kai ga ‘ya'yanmu ma da muka haifa muna la'antar su, muna tsine musu. To ta yaya al'amuranmu za su gyaru? Ta yaya Allah zai sa albarka a cikin wannan al'amarin? Abinda Allah ya kore shi daga rahamar shi, ya nisanta shi daga rahamar shi, sannan ka ce kuma kana so ka ga alkhairi a tattare da wannan abin, wannan al'amarin ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka mu sani, ya bayin Allah, cewa la'anta da tsinuwa babban laifi ne, babbar kabira ce daga cikin kaba'irin zunub. Kabira ce wadda take daidai da shan giya da zina da caca, duka suna cikin kaba'irin zunub. To haka kuma tsine ma mutane yana daga cikin kaba'irin zunub a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka zunubi ne mai girma wanda Allah ya yi gargaɗi mai girma dangane da waɗanda suke aikata irin waɗannan laifuffukan. Wannan ya sa malamai suka yi ijima'i gaba ɗaya akan cewa haramun ne, baya halatta mutum ya ambaci wani musulmi bi ainihi ya ce wani Allah ya tsine mai. Wannan malamai sun yi ijima'i gaba ɗaya akan cewa wannan haramun ne. Baya halatta ka ayyana wani mutum bi ainihi ka ce wani Allah ya tsine mai, wannan haramun ne a shari'ar musulunci. Don haka wannan ya yi daidai da abin da Imamun Nawawi da kuma al'imamun Zahabi suka naƙalto na ijma'in malamai akan wannan, cewa wannan haramun ne. Sun kafa hujja da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya ce: "La'anul mu'mini ka qatlihi." Ka ce Allah ya tsine ma wane, ka ayyana wani mumini ka ce Allah ya tsine mai, manzon Allah ya ce daidai yake da ka kashe shi.
Da wanda ya kisan kai, da wanda ya ce wane ya ambace shi ya ce Allah ya tsine mai, manzon Allah ya ce duka daidai suke a wurin Allah a laifi. Da aka kama mutum, ka kama sunan mutum ka ayyana ka la'ance shi, to kai hukuncinka hukuncin wanda ya kisan kai ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga Thabit ibn Dhahhak radiyallahu an. Haka kuma wata rana, kamar yadda ya zo a hadisin Umar Ibn al-Khattab wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, wani mutum ya zo an kawo shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya sha giya. Manzon Allah ya tsayar mai da haddi, aka yi mai bulala. Sannan wata ran aka sake kamo shi ya sha giya, aka zo da shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya ƙara sawa, aka yi mai bulala, aka yi mai haddin shan giya. Sai wani mutum a gefe yake cewa, "Allah ya la'anci wannan mutumi, Allah ya tsine ma wannan mutum, so nawa ana kawo shi ana tsayan mai da haddi ya sha giya, amma ya ƙi denawa." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ji shi. Manzon Allah ya ce, "La tal'anuhu." Manzon Allah ya ce, "Kada ku sake la'anta shi. Dan yana shan giya ba shi yake nuna kuma ya halatta a la'ance shi a ce Allah ya tsine mai ba." Manzon Allah ya ce, "Kada ku sake la'antar shi. Ba wani abin da na sani a kan shi, na rantse da Allah, face na san cewa yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka ko ya sha giya, bai halatta a kama shi a la'ance shi bi ainihi a ce Allah ya tsine mai ba, ballantana kuma wanda bai kai wannan matsayin ba, ballantana wanda bai kai aikata laifin da ya kai irin waɗannan miyagun laifuffukan ba. Da haka la'antar mutum musulmi bala'i ne wanda mutum zai jawo ma kanshi, wanda babu makawa sai wannan la'antar ta dawo kan wanda ya yi ta, sawa'un ya yi ta da sani ko da rashin sani, to ya jawo ma kanshi la'anta, tsinuwar Allah da kuma nesanta kanshi daga rahamar Allah. Ba ma musulmi ba, hatta kafiri, Allah maɗaukacin sarki bai halatta a tsine makafirai kai tsaye mutlaƙan ba, sai kafirin da ya mutu akan kafirci, wanda shine Allah maɗaukacin sarki ya tabbatar da la'anta akan shi, kamar yadda Allah maɗaukacin sarki yake cewa, "Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in." Allah ya ce lalle waɗanda suka kafirta, suka kafirce ma Allah, sannan suka mutu akan kafirci. Allah bai ce Allah ya tsine musu ba, sai da ya kawo ƙaidi, ya ce sai suka mutu akan kafircin. To irin waɗannan su ne la'antar Allah da mala'iku da mutane gaba ɗaya take tabbata a kansu. Shi yasa da wannan ayar da yawa daga cikin malamai suka ce hatta kafiri bai halatta ka kama sunan shi ka ce Allah ya tsine ma wane kafiri ba, matuƙar dai bai riga ya mutu akan wannan kafircin da yake kai ba. Idan ya riga ya mutu, to wannan shine zaka tabbatar da cewa wane kafiri Allah ya tsine mai, Allah ya la'ance shi, saboda an tabbatar da cewa ya mutu akan kafirci. Amma in dai bai mutu akan kafirci ba, zai iya yiwuwa ya tuba, zai iya yiwuwa ya musulunta, zai iya yiwuwa ya dawo hanya ta daidai. To wannan la'antar da kai mai, wannan la'anta ce wadda kai ba akan haƙƙinta ba. Shi yasa a nan da Allah zai tsine makafirai sai ya ce wa matu wahum kuffarun, waɗanda suka yi kafirci amma suka mutu akan kafircin. Bai ce kawai Allah ya tsine musu gaba ɗaya, duk da cewa Allah maɗaukacin sarki ya san akwai waɗanda za su tuba, akwai kuma waɗanda za su mutu ɗin akan kafirci. Da haka baya halatta mutum musulmi ya kama wani mutum, ko wane ne shi, musulmi ɗan uwan shi ko kafiri ne, ya ce wane, ya la'ance shi, ya tsine mai ba, matuƙar dai bai san cewa ya mutu akan kafirci ba. Amma wanda ba haka ba, la'anta akan sifa amma, to wannan babu laifi ka ce Allah ya tsine ma azzalimai, wanda in kai wannan addu'ar, kai ma ɗin wataran zaka faɗa cikin wannan tsinuwar da kai, domin baka kana zalunci a gidanka, kana zaluntar iyalinka, kana zaluntar ‘'ya'yanka, kana zaluntar ma'aikatanka, kana zalunci ga dabbobinka da kake kiwo, da sauran ire-iren zalunci Da haka in ka ce Allah ya tsine ma azzalumai, wannan ya halatta, babu laifi. Kai ma ɗin wataran wannan za ka faɗa a wani ɓangare na wannan tsinuwar da kai. Ko ka ce Allah ya tsine ma maƙaryata, ko Allah ya tsine ma fasikai, duka wannan ya halatta, babu laifi. Sifa ce ta umumi wanda kowa zai iya shiga ciki. Baka ayyana wani mutum ɗaya ba, ka ce wane Allah ya tsine mai, wane Allah ya la'ance shi. Da haka babu laifi a shari'a ka ɗauko wata sifa amma, wayanda suke zaluntar addini Allah ya la'ance su, waɗanda suke ganin ƙoƙarin rusa addini Allah ya tsine musu, duka wannan ya halatta. Amma ka kama wani da sunan shi, da wane da wane da wane, Allah ya tsine musu, wannan musulunci bai yadda da wannan ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kanshi, a lokacin da kafirai suka yi ta'addanci ga musulmi, da ya zo yana addu'a, yana alƙunuti, yana Allah ya la'anci wane da wane, yana kama sunayensu, sai Allah ya saukar da aya: "Laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun." Allah ya ce ba ruwanka da wannan al'amarin. Da haka kada ka sake kama sunan wani ka la'ance shi. Allah ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce in Allah ya ga dama duk sai ya yafe musu, ya gafarta musu, su tuba kuma su musulunta, su shiga addinin musuluncin. Da haka ba aikinka ba ne ka rinka ayyana mutane kana la'antar su. Wannan shine gargaɗin da Allah ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ballantana kuma wani wanda ba shi ba. Da haka baya halatta wani mutum musulmi ya kama sunan wani mutum musulmi ya rinka la'antar shi, ya rinka addu'a yana neman bala'i da sharri akan shi, matuƙar dai ba Allah ba ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka nassanta shi da sunan shi cewa wane la'antacce ne ko wane tsinanne ne. Ko da sifofi da Allah ya ce ko manzon Allah ya ce wanda ya aikata kaza Allah ya tsine mai, ko manzon Allah ya la'anci mai aikata kaza, to ko da mutum ya aikata, bai halatta a musulunci ka ce wane la'antacce ne ko wane Allah ya tsine mai ba. Sifar ba da hukuncin abu umumi daban, sannan idan ya sauka akan wani mutum ɗaya kuma daban a musulunci. Da haka idan ya sauka akan mutum ɗaya, ba a ɗora shi a ce wane tsinanne ne. Me yasa? Saboda Allah, manzon Allah ya ce wanda yayi kaza tsinanne ne. A'a, ba a yin wannan a musulunci. Za a ce wane ya aikata aiki wanda wannan aikin wanda ya aikata shi tsinanne ne, manzon Allah ya ce tsinanne ne. Amma shi ɗin tsinanne ne, wannan ba wanda ya sani, wannan hukuncin Allah ne, Allah ne zai iya tabbatar da haka. Babu kuma wanda Allah ya ma wahayi ya ce wannan hukuncin ya shafi wannan mutumin ba ainihi da ya aikata wannan aikin. Da haka ya bayin Allah, mu sani cewa dokokin Allah da hukunce-hukuncen Allah waɗannan na Allah ne. Ba Allah bai ɗora ma wani ya rinƙa ɗaukan hukunce-hukunce yana ɗora ma mutane ba. Wane tsinanne ne, wane kafiri ne, wane fasiki ne, Allah bai ɗora ma wani daga cikin mutane ya rinƙa ɗaukan waɗannan hukunce-hukuncen yana rabawa a cikin mutane, yana ɗora ma wanda ya ga dama ba. Wannan hukunci ne na Allah, wanda Allah ya ɗora mai za a ɗora mai, wanda kuma Allah bai ɗora mai ba za a bar shi akan hukuncin da Allah maɗaukacin sarki ya bar shi a kai. Mun san mai aikata kaza Allah ya la'ance shi, mun san manzon Allah ya la'anci mai aikata kaza. Da haka wannan shine iya abin da hukuncin da al'umma za su iya zartarwa. Amma wane ɗin la'ananne ne da ya aikata wannan, ko wane tsinanne ne, ko za mu tsine ma wane saboda ya yi kaza, wannan Allah bai ɗora mana wannan ba, bai ɗora wannan nauyin da wannan hukuncin a kanmu ba. Da haka kowa ya tsaya a iya inda Allah maɗaukacin sarki ya tsayar da shi. Sannan mu kiyaye harshenmu, mu san abin da harasanmu za su rinƙa faɗa da abubuwan da za mu faɗa da kanmu, mu yi ma wasu, alhalin kuma abin yana dawowa ne a kanmu. Musibar abin da bala'in abin yana ƙarewa ne a kanmu. Bayan mun yi abin da muke yi, ba mu ga amfanin wannan abin da muka yi ba. Mun yi tsinuwar, mun yi la'antar, tsinuwar da la'antar bata amfanar da mu da komai ba. To mu nemi menene Allah yake so mu yi, menene Allah ya yarda da mu aikata, wanda idan mun yi wannan abin zai amfane mu, zai zamar mana alkhairi a duniya da lahira, sai mu aikata.
Mu nisanci abubuwan da za su zama mana musiba da bala'i a rayuwarmu ta duniya da kuma rayuwarmu ta lahira. Da haka mu kiyaye dokokin Allah, mu kiyaye abubuwan da Allah ya tsoratar da mu a kai, mu kare kanmu daga faɗawa cikin fushin Allah mai girma da buwaya. Allah muke roƙo ya ganar da mu, ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Abubuwan da muka yi na kuskure, Allah ya yafe mana, ya gafarta mana. Waɗanda muka yi na daidai, Allah ya ba mu lada. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya shiryar da mu kuma ya shiryar da shugabanninmu, ya ɗora su akan hanya madaidaiciya, ya gyara mana al'amuranmu da al'amuran ƙasarmu gaba ɗaya da sauran ƙasashen musulmi. Allah maɗaukacin sarki ya taimake mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya azurta mu da abin da lafiyar za ta ci. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله وراقبوه وأطيعوه ولا تعصوه، فمن اتقى الله وقاه ومن كل ما أهمه كفاه، ومن نظر إلى العواقب نجا، ومن أطاع هواه غوى. أيها المسلمون، إن اللعن هو الطرد والإبعاد من رحمة الله، فمن لعنه الله فقد طرده وأبعده عن رحمته واستحق العقاب والعذاب. ولذا عباد الله، حذرنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن اللعن في أحاديث كثيرة، منها ما أخرجه الإمام أبو داود بسند حسن عن أبي الدرداء رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد إذا لعن شيئا صعدت اللعنة إلى السماء، فتغلق أبواب السماء دونها، ثم تهبط إلى الأرض فتغلق أبوابها دونها، ثم تأخذ يمينا وشمالا، فإذا لم تجد مساغا رجعت إلى الذي لعن، فإن كان لذلك أهلا، وإلا رجعت إلى قائلها. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رجلا لعن الريح على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا تلعنها فإنها مأمورة، وإنه من لعن شيئا ليس له بأهل رجعت اللعنة عليه. أخرجه أبو داود والترمذي وصححه الألباني رحمه الله. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تلاعنوا بلعنة الله ولا بغضب الله ولا بالنار. أخرجه الإمام أحمد وأبو داود والترمذي، وقال: هذا حديث حسن صحيح. ويتناول هذا النهي عباد الله حتى ولو كان الملعون غير عاقل، كما في حديث عمران بن حصين رضي الله عنه قال: بينما رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في بعض أسفاره وامرأة من الأنصار على ناقة فضجرت فلعنتها، فسمع ذلك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: خذوا ما عليها ودعوها فإنها ملعونة. قال عمران رضي الله عنه: فكأني أنظر إليها الآن تمشي في الناس ما يعرض لها أحد. أخرجه مسلم. وأخرج مسلم عن أبي الدرداء عن أبي برزة الأسلمي رضي الله عنه أن جارية لعنت ناقتها، فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا تصاحبنا ناقة عليها لعنة. عباد الله، إن من شؤم اللعن أنها تحرم صاحبها من الشهادة والشفاعة يوم القيامة، كما أخرج مسلم عن أبي الدرداء رضي الله عنه مرفوعا: أن اللعانين لا يكونون شهداء ولا شفعاء يوم القيامة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفروه تعالى لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي كتب على نفسه البقاء وعلى خلقه الفناء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق فسوى وقدر فهدى وأخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. وأشهد أن نبينا محمدا عبده المجتبى ورسوله المصطفى، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أهل الخير والتقى، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم حشر الورى. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون، واعلموا أن اللعن من أشد المحرمات التي حرمها الله، والكبائر التي توعد فاعلها أشد الوعيد. ولذا عباد الله، أجمع العلماء على أنه لا يجوز لعن المسلم المعين، ونقل الإجماع على ذلك النووي والذهبي رحمهما الله، لقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيما أخرجه البخاري ومسلم عن ثابت بن الضحاك رضي الله عنه: لعن المؤمن كقتله. وأخرج البخاري عن عمر رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وآله وسلم قد جلد رجلا في الشراب، فأتي به يوما فأمر به فجلد، فقال رجل من القوم: اللهم العنه، ما أكثر ما يؤتى به. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا تلعنوه، فوالله ما علمت أنه يحب الله ورسوله. وحتى الكفار فقد قيد الله عز وجل استحقاقهم اللعنة بالوفاة على الكفر، حيث قال عز وجل وهو أصدق القائلين: إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. وعليه فلا يجوز لعن المعين سواء كان مسلما أو كافرا إلا إذا عرف موته على الكفر. وأما اللعن بالأوصاف العامة مثل لعنة الله على الظالمين أو على الكاذبين أو على الفاسقين وغير ذلك من أوصاف العموم، فهذا جائز بلا خلاف. قال شيخ الإسلام رحمه الله: لم يجوز أن نعين شخصا ممن فعل بعض الأفعال التي لعن فاعلها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ونقول هذا المعين قد أصابه هذا الوعيد أو اللعن لإمكان التوبة وغيرها من مسقطات العقوبة. انتهى كلامه رحمه الله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله أمركم بأمر فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.